Da safiyar wannan rana ne kotu ta yi umarnin a kai Murja Kunya wurin likitan ƙwaƙwalwa domin ya duba lafiyar ƙwaƙwalwar tata. Kotun Shari'ar Musulunci da ke zamanta a Kwana Huɗu ce ta yi umarnin a kai Murjar wurin likitan ƙwaƙwalwar. Alƙalin kotun Malam Nura Yusuf Ahmad shi ne ya ba da umarnin, ta yadda ya ce a je a dubo masa lafiyar ƙwaƙwalwar Murja, inda kotun ta ce ta yi la'akari da yanayin maye da ta ga Murjar a ciki. A baya-bayan nan ne muhawara ta kaure a sakamakon yadda aka ta yaɗa cewar Murja Kunya ta yi ɓatan dabo daga gidan gyaran halin jihar Kano. To sai dai tun a shekaran jiya ne hukumar da ke kula da gidan gyaran halin Kano ta fitar da sanarwa inda ta musanta wancan labari da ake yaɗawa. Kuma dai a sanarwar da kakakin hukumar gidan gyaran halin na jihar Kano, SC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa, ya fitar ta cikin wani saƙon murya da ya rabawa manema labarai a jihar, ya ce doka ce ta shigar da Murja Kunya, kuma doka ce ta fitar da ita daga gidan nasu na gyaran hali. SC Musbahu ya ƙara da cewa yadda gidajen gyaran halin yake da matakan tsaro daban-daban, babu yadda za a yi mutum ya iya tserewa, kuma dokar su ba iya guduwa, domin akwai umarnin harbi ga dukkan wanda ya yi yunƙurin tserewa daga gidajen nasu. Haka kuma waccan saƙon murya tasa ta ce dama kotu ce ta aiko musu da takardar su ajiye Murja, kuma ita ce ta karɓe ta ta hanyar takardar. To sai dai jim kaɗan bayan da fidda waccan sanarwa, su ma ɓangaren kotun ta bakin kakakin kotunan shari'ar musulunci na jihar Kano, Muzammil Ado Fage, ya yi martani akan yadda ake ta yaɗa jita-jitar akan cewar Murja Kunyan ta gudu daga gidan gyaran halin. Fage dai ya tabbatarwa da jaridar GTR Hausa cewa ɓangaren masu ƙara ne suka buƙaci a basu Murja Kunya domin su faɗaɗa bincike, kuma alƙalin kotun ya amince, ba kamar yadda ake yaɗa ta gudu daga gidan gyaran halin ba. Haka kuma Muzammil Fage ya ƙara da cewa beli hurumin alƙali ne, kuma yana da damar ya ba da shi ko kuma ya hana. A don haka bai kamata lamarin ya zama abin mai da yawo ba. A ƙarshe shi ma ya yi kira ga al'umma da su daina yaɗa jita-jita ko ma ɗoras da abin da ba su da sani a kansa. A hannu guda ita ma gwamnatin Kano ta maida martani a sakamakon yadda masu yaɗa labarin a kafafen sada zumunta suke zargin ita ce ta bada umarnin a saki Murja Kunyan daga gidan gyaran halin saboda alaƙar su da ita. Kuma dai tuni gwamnatin Kano ta barranta kanta da batun sakin Murja Kunyan ta cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran Kano Baba Haliyu Ɗantiye ya fitar a yammacin jiya Litinin. Ɗantiye ya ce babu hannun gwamnati a ciki, domin kuwa wani sabon ƙorafi aka shigar a kanta, shi yasa aka ba da ita ga hukumomin da aka yi ƙorafinta a wurinsu ta yadda za su gudanar da bincike a kanta bayan da suka nemi kotun ta ba su ita. Haka kuma a sanarwar tasa ta jiya ya ce ya kamata al'umma su jira yau Talata domin ganin ko za a maida Murja kotun ko kuma ba za a maida ita ba, amma dai ya ba da tabbacin za ta bayyana a kotun yau, kamar yadda kuma gashi ta bayyana. Baya ga haka ya jaddada cewa gwamnatinsu ba ta yi wa ɓangaren shari'a katsalandan saboda ta ga amfaninsa, tunda shi ne ya tabbatar musu da matsayin da suke kai a halin yanzu. A ƙarshe dai ita ma gwamnatin Kano ta buƙaci al'umma da su kwantar da hankalinsu tare da yin watsi da duk wata jita-jita da ake yaɗawa na cewar suna da hannu a kan sakin Murja. Domin dai daga nan tashar GTR Hausa za ta ci gaba da bibiyar wannan batu har zuwa magaryar tikewa. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau.